Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai farin jini, wato Sauƙi Media TV. Ba sai na faɗa ba, daga jin sunan channel ɗin nan kun san za ku sha sauƙaƙan labarai masu daɗi da kuma saka natsuwa da nishaɗi. Tare da ni Yayar Hanifa. Kada dai na cika ku da surutu. A yau gashi na zo muku da wani ƙayataccen littafi mai suna Mai Gadi Na. Ku danna mana subscribe, like, comment da sharing. Mun gode da haɗin kan da kuke bamu. Bismillahirrahmanirrahim. Mai Gadi Na kashi na ɗaya. Tunda ta shigo area ɗin gidansu take sakin hon tana falfala gudu, tamkar wadda 'yan sanda suka biyo masu laifi. A gaban ƙatoton mansion ɗin gidan fari tas, gilashin windows ta ko'ina sai walwalin kalan sararin samaniya suke. Lafcecen gida ne kamar an dasa shi a wajen. Bene hawa biyu ta sama ga kuma gidan ƙasa. An yayyaɓa gidan da adon furanni koraye shar-shar. Tamkar wannan gidan ya fi kama da gidan mashahuran 'yan boko masu aljanun kuɗaɗe wanda sam ba su san talauci ba. Wani wawan birki ta riƙe a daidai gaban gate ɗin gidan mai kama da na sarauta saboda yadda aka ƙawata dogon gate ɗin baƙi wuluk da kwalliyar royal da zaiba-zaiba golden. Ci gaba da sakin hon ɗin take yi irin mai tsawon nan da ke haddasa wa mai saurare faɗuwar gaba. Baba Uwale mai shara, wacce ta fito daga boys quarters ɗin gidan, ta rako ɗan uwanta Mahmud da ya kawo mata ziyara. Ta ji hon ɗin motar masifaffiyar gidan wato Ahlam. Ai tuni ta nemi fita a hayyacinta, nan take ta falla da gudu wajen gate ɗin tana ƙwallawa mai gadin kira. Tanimu! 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 Ka zo ka buɗe gate ɗin, mun shiga uku. Tanimu kam ya ƙure a ɗaki sai shaƙar baccinsa yake yi. Dukan ƙofar ta fara yi a firgice tana ci gaba da kiran sunansa. Ga Ahlam sai ƙara tsananta hon ɗin motar take yi. Mahmud da ya ƙaraso bakin gate ɗin, ganin duk yadda ‘yar uwarsa ta ruɗe, bai tsaya wani jiran mai gadi ba. Ya sa hannu ya janye sakatan gidan ya warware gate ɗin. Ai a bala'ince ta warwaro motar bu ta shigo gidan. Kaɗan ya rage ta take masa yatsun kafa, amma da yake namijin duniya ne ko girgiza bai ba, balle wai yayi tsalle ya ja gefe. Haka ya jira ta wuce ya koma yana mai da gate ɗin yanda yake. Sai sannan ne Tanimu ya fito daga ɗakin yana miƙa yana kwarara hamma. Wannan wani irin wawan lusarin mutum ne, sai ka ce ba a biyan shi albashinsa? Kalaman da suka fito a bakin Ahlam kenan daidai sanda ta ɓalla marfin ƙofa cike da masifa, ko tsayawa rufe ƙofar ba ta yi ba, ta tunkari gate ɗin da sauri. Shi kuma Mahmud daidai yana mai da gate ɗin yana rufewa a datsansa kamar zararriya haka ta nufo su. Kallabin kanta ya kwance, cikin jaraba da hargagi take tambayar Baba Uwale, ina wawan can yake eh? Tana masifa, gashin kanta na zallan Fulani wanda ya kwance a barbaje ya barbaje mata a gadon baya ya sa ta zama kamar damisa. Da ƙyar ta lalubo Baba Tanimu wanda ya maƙale a bayan motar da ake fitar masa cefane a ciki. Ai kuwa kamar mage da ɓera haka ta fusgo shi, bata yi wata wata ba ta sharara shi da mari, ji kake fafas fas ɗif Baba Tanimu ya daina gani. Kai, wani irin sakaran mutum ne, ina ta hon ka ƙi ka zo ka buɗe mu, what of if I am in a danger? Is that how you will avoid me? Shikenan sai dai in salwanta? Irresponsibly nonsense. Matsa ka bani waje, talatalan banza talatalan wofi. Ta wance kalar da shi a wajen bayan shaƙa masa wuya da ta gama yi. Ya ji kamar za ta kashe shi. Kamar damisa ta wuce fu za ta yi hanyar gidan shiga gidan. A rakuɓe cikin sanyin murya Baba Uwale ke tambayar ta, Ahlam, lafiyar ki kuwa? Wani tsawa ta daka ma Baba da ke tambayar ta. Get out! Ta firfito mata da duk luhuluhun idanuwanta kamar za ta yanka mata mari. Ai da sauri Baba Uwale ta ja gefe ta wuce cikin gidan da sauri tana yarfa masifa. Sai sannan ƙawar Ahlam wato Laila ta fito a cikin motar, hannunta riƙe da takardun nasu na amsa hannunta riƙe da takardunsu na amsa tambayoyin da aka yi musu gwaji a makaranta, wato questions papers. A sanye ta zo ta wuce su ba tare da ta ce wa kowa komai ba, tana gyara rolling ɗin mayafin abayarta. Cikin damuwa Baba Uwale ke tambayar Laila, ‘'yan nan Me ke damun Ahlam ne wai? Roro Laila ta yi da ido kamar za ta yi kuka. Baba, jarabawan ne bai mana daɗi ba shi yasa. A sanye ta waiga ta kalli Baba mai gadi. Baba, ka yi haƙuri. Ran ƙawata ne a ɓace, shi yasa ta juya fushin a kanka. Rausayar da kai Baba Uwale ta yi. To, Allah ya gyara. Tanimu, ina wayan faɗa maka kullum, ka riƙa kasancewa a bakin aikinka. Sai ka shige ɗaki daga bacci sai sauraron waccan lalatacciyar rediyon mai ƙaran tsiya. Mahmud kam wanda har yanzu bai ce kowa komai ba, sai dai ya kalli wannan ya kalli wancan, yana sauraron drama ɗin da ake yi. Har sai da Baba Uwale ta dafa shi ta ce, to Mamudu, mu je in raka ka ka tafi gida ko? Na gode, na gode da ziyara. Ka gaida mutanen gidan ko? Allah ya muku albarka. Sai da suka fito wajen gidan sannan Mahmud ya samu zarafin yi mata magana. Innarmu, wannan wace irin yarinya ce? Ta yaya kike iya jure zama da ita haka? Ɗan nan, kai dai Allah ya gyara. Ahlam akwai tambotsai. Haka take, amma ni dai da shike in ina kiyaye mata gaskiya ba ta yi min ko kuma tana shakka ta. Ina kwaɓa mata zaka ga ta bari. Ka san rayuwar yaran masu kuɗin nan sai ana lallaɓawa. Uwarta tarbiyyar Yahudi da Nasara ta yi mata. Mahmud fashewa ya yi da dariya yana maimaita yadda Baba Uwale ta yi maganar, wai wa Yahudi da Nasara. Akwai wani tarbiyyar Yahudi da Nasara ne? Eh mana, kana ganin yadda ta kwasa wa tsohon nan mari, kuma da mamanta na nan, ai bin bayanta za ta yi, ƙila ma ta ce ta ƙara mishi. Farfesa ne kaɗai mutumin kirki a gidan nan, in yana nan to fa ya dinga musu masifa kenan. To ka san su kuma manya ba sa rayuwa waje ɗaya, kullum daga Ingila sai yana can ƙasar sai yana can ƙasar, bai fiye zama nan Abuja ba. To kai kaji, Allah ya gyara. Amin dai, ku dai ku ci gaba da girmama mutane kaji, mu su waye mu in muka wulaƙanta tsoho, ai sai mu ƙara taɓarɓarewa. Innanmu, ki koma gida haka nan ko? To Mamudu, Allah ya kiyaye hanya. Ahlam, you are so so insolent. Halinki bai yi kyau ba, akan me zaki kifa tsoho da mari? Idan jarabawa ya yi miki zafi, sai ki transforming anger ɗinki a kansa, shi ina ruwansa? Ahlam da ta rasa tudun dafawa, kawai sai ta fashe da kuka. Laila, ki ƙyale ni. Dalla in ji da abin da yake damuna. Sai na ce ma Daddy, ni civil law zan yi. Ya tashi ya haɗa mun wannan wawan combination ɗin, civil and Sharia law. Yanzu gashi ai ta mana tambayoyin Larabci da wasu na addini, kalan mutum ya je ya samu carry over, CGPA ɗinsa ya yi ta ƙasa. Ni wallahi na tsani na Islamiyya ɗin nan. Laila da ita ma ta jikinta jiki a jarabawan yau ɗin, samun gefe ta a gadon ta shingiɗa, ta yi zamanta. Kin ga Ahlam, da ni da ke fa duk jarabawan nan ta yi mana zafi. Amma me yasa ke ba za ki iya rinƙa riƙe fushinki ba? Ai ke gara ke kina da Arabic background. Ni da ba a ƙasar nan na primary da secondary ta ba, ina zan iya amsa wannan hard question ɗin? Kar ki manta, I'm from Spain, Hausa ma yanzu nake koyo, take less of Arabic. Yes, haka ne, ni gwara ni da sauƙi, but Ahlam, gaskiya baki kyauta ba. Kawai mu je ki ba mu baban nan haƙuri, ya isa fa ya haife ki yayi jika ma da ke. Ke baki ji wani iri ba ma da zaki mare shi? Duk mai aikin da ke ƙarƙashin ki sai kin tozarta shi. A ƙarshe ki kore shi, ko dan kin ga Daddy ba sa nan? To wallahi ta kan mutumin ne sai ki kasa cin jarabawan ma gaba ɗaya. Sosai jikin Ahlam ya ɗan yi sanyi, don haka ta ja siririn tsaki. Oh, zan tura masa 100,000 anjima ta account, na san zai haƙura. Ahlam, no. Kuɗi yana siyan komai amma ban da mutunci. Go and beg him, okay? Ahlam a sanye ta miƙe, ta ɗauko jallabiyarta da ta yi jifa da shi a kan gado, ta ɗaura a saman kayan da ke jikinta, ta yi harabar gidan. Baba Tanimu, Baba! Haɗiye miyan da ke bakinta ta yi, sakamakon ganinsa da ta yi riƙe da jakka Ghana must go. Ga Baba Uwale na rarrashinsa, amma ya tubure sam sai ya tafi. Daƙafa kai Ahlam ta yi, wash Allah na! Baba, kuna da saurin fushi, you want to quit your job saboda na mare ka? Mari fa kawai. Turawa ba kalan cin kashin da ba ma yi musu suna riƙewa.
Turawa kika ce, shi kuma Hausa Fulani. It's a great taboo ko a Musulunci ƙarami ya zagi babba, take less of mari. Laila ta bata amsa a fusace. Sanyi da murya Ahlam ta yi, "To, Baba Tanimu, ka yi haƙuri, ka gafarta mun, ba zan ƙara ba, wallahi jarabawar nan ya yi min wuya shi ya sanya." Baba Tanimu shiru ya yi masu, duk da yadda suka taru suna ba shi haƙuri. Sai da ƙyar ya haɗiye miyau mai ɗaci, ya waiga ya kalli Laila. "Ke kam ki je, Allah ya miki albarka, ba komai, ya wuce." "Baba, I'm say sorry, na baka haƙuri fa, and beside zan tura maka 200,000 ta account just to calm your aggressiveness. Please now, kai haƙuri." Kallon Ahlam ya cikin ɓacin rai, wato su yaran masu kuɗin nan suna yaga ma mai mutunci mutunci ne saboda suna gadara da suna da kuɗi. Kuɗinsu zai sa ka haƙura, ka zauna duk wulaƙanci? Kar ki damu Ahlam, ke ma Allah ya miki albarka, ba zan amsa kuɗinki ba, zan koma ƙauye in tsira da mutunci na. Dafa kai Ahlam ta yi gami da kurma ihu. "Haba baba, ka yi haƙuri mana, ni fa yarinya ce, wallahi wautan 'yan fari ne." "Eh tabbas, ai na gane, shi yasa na ce na yafe miki, amma ni ma yarana suna so na zauna a kusa da su, don haka ba zan ƙara muku aikin gadi ba a gidan. Zan tafi gida ne, Allah ya miki albarka, kin ji ko? Allah ya shirya." Ya sunkuci jakarsa ya yi hanyar gate. Dafa kai Ahlam ta cikin tsananin damuwa, duk yadda ake so a tsaida baba, bijirewa ya yi, ya yi tafiyansa ya bar su nan. Baba Uwale cike da ɓacin zuciya ta zo ta wuce. Ganin Ahlam na tsaye tana goge ƙwalla ya sa ta magantu cikin fushi. "Sai ki sake nemo mai gadi, don wallahi tallahi ba zan sake zuwa in buɗe miki gate ba in za ki fita ko za ki dawo ba. Ke ma kin san ba aiki na ba ne ba." Ta wuce fu tana gunguni. Wannan yarinyar wata rana za ta saka mutum a masifa, amma ni ina ruwana? Ba ni za ta saka ba, sai dai iyayenta. Laila kam ƙuri ta yi ma Ahlam da ido cikin takaici. "Ke wai menene kike wani kafe ni da idanu? Babe, what is your problem? Hmm? Me ke damun ki ne, what? Daɗin me kike ji in kin tozarta mutane ne? You are always yelling, you are shouting. You are always yelling and shouting. Yanzu kin mari baba mai gadi, ɗazu kin zagi invigilator ɗinmu, kin mare shi, sannan kuma kin anshe mashi eyeglasses ɗin shi har ya ɓalle. Ahlam, me matsalanki?" Ita ma zuwa sannan Ahlam ɗin ta fara fusata, don haka a zafafe ta ɗaga mata hannu. "Laila, please, please, please. Laila, don Allah ki rabu da ni da maganar shashashan malamin nan banza baƙi mummuna. Wallahi ko yanzu na gansa a gabana zan iya kwaɗa masa mari. Sannan kuma maganar Baba Tanimu, ke ma kin san a cire wannan na mare sa. Wannan na yi laifi kuma na ba shi haƙuri, amma shi kuma laifinsa me yasa tun ɗazun ina horn ya ƙi ya buɗe min ƙofa? Ya kike tunani inda a ce I was in danger? To hell with you, kin ji? Yanzu dai kin kore shi, sai a sake neman wani. In kuma ba a samu ba, sai ki dinga buɗe gate ɗin da kanki. Now kin ga, buɗe min motarki, zan ɗauki jakana. I have to go. Direban mama ya zo ɗauka na." Bayan kwana 2. Yamma liƙis, Professor Junaid Ahmad ya sauka a filin tashi da saukar jirage na Abuja. Bai sanar da kowa da dawowarsa ba, tunda ya san dai ba wani special entertainment zai samu a ko da ya sanar ɗin ba. Ya san dai abincin masu aiki ne zai taras. To me sai ya sanar da dawowarsa? Kalan a zo a cika filin jirgin da motoci da shigar gwalagwalai, kowa sai ya gane shi wata tsiya ne a Najeriya ɗin. A natse ya ɗauki hanyar tasi daga airport ɗin zuwa gida. Da kansa ya buɗe ma kansa gate, ya shigo ya ɗan gama waige-waigensa, bai ga ma'aikacin gida ba ko ɗaya. Na haka ya kinkimi kayansa da ɗaya bayan ɗaya yana shigewa cikin da su. Tabɗi! Profesa da kansa mai riƙe da jami'a ɗungurungum a ƙasar Qatar, kana CEO na gidan jaridar Al-Ahlam Printing Press Limited, kuma mamallakin bankin A&J Bank a Najeriya, amma yake ɗaukar jakunkunan kayansa hankali kwance. Fitowar Baba Uwale kenan daga backyard, hannunta riƙe da tsintsiya.
Tana tafe tana waƙar Barmana Coge. Sai dai ta ji ana ajiye akwati ana murza ma babban ƙofar shiga falon gidan makulli. Da sauri ta yi wajen, sai kuma ta yi turus ganin Professor yana shiga da kayansa da kansa. Bakin Baba Uwale har rawa yake wajen gaishe sa. Kana ta fara ɗaukan kayan tana roƙonsa ya bar ɗauka. Bai ce komai ba ya wuce. Ya shige cikin tamƙeƙen falon mai tsananin faɗi da tsayi, wanda tsayin walls ɗin ɗakin ya yi a haɗa tsayin manyan maza biyar a ɗaura wani har wani. Ga sharmala-sharmalan labulaye sun yi ninkin tsayin mutum sau uku. Lumshe idanuwansa ya yi ya tsaya da su wuri ɗaya cikin lumshewa. Cikin lumtsuma-lumtsuman kujerun ɗakin ya zauna, yana caccaka yatsun hannunsa da suka ji adon zoben azurfa a kan hannun kujeran yana karkaɗa ƙafansa. Allah kaɗai ya san me ke cikin zuciyarsa. Sai da Baba Uwale ta gama shigewa da kayan tas, kana ta dawo ta tsugunna a gabansa. Ranka ya daɗe, me za a kawo maka, drink ko kofi a haɗo da ruwan sanyi? Cikin sassanyen murya ya ce, na sha a airport, ina matata, ina 'yata? Das gaban Baba Uwale ya faɗi, kai dai bai sani tafiyar Hajiya ba. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da kashi na biyu idan Allah ya kai mu. Mun gode.